Rigakafin corona ba? Wai an fito da wai rigakafin corona kai Najeriya. Wai kana ganin fa mutanen nan ba a gama da wannan fa malaria, ba a gama da ita ba. Ita kanta rigakafin malaria ina take? Ba a gama da ita ba, yanzu an ji an ɗauko wani bala'i wai rigakafin corona. Wasu suna nan an ba su kwangila, wasu suna nan an ba su kwangila domin su zo su yada wannan rigakafin a Najeriya. To kuma kwangilan nan ba za ta cuba insha Allah. Suna so su rikita mutane, su rikita hankulan mutane, kuma ba za ku gane ba wai me yasa mutane wani lokaci dan Afirka wani lokaci kamar dabba yake jin kanshi ne. Yanzu kai baka ji magana da Bill Gates yayi ba? Me Bill Gates ya ce? Tun daga nan ba za a gane cewa mutanen nan suna da wata manufa ba. Cewa ya yi mamakin da me yasa corona ba ta yada a Afirka ba. Yana mamakin me yasa corona ba ta yada a Afirka ba. Kaga kenan kusan dan kenan, domin in ba rami ya kama magana rami, kuma ruwa baya tsami banza. Wannan magana ba zai yi ta a banza ba. Kenan kusan dan 'yan Afirka aka yi kenan dan ta yadu, saboda an san duk abin da ya fantsama a Afirka to yakan zama yakan kashe mutane da yawa, saboda ba mu da protection, ba mu da abubuwan da za mu tankare ta. An fahimta? To sai sa suka yi fatan ina ma dai a ce corona ne yadda ta taho ta fantsama a Najeriya sosai, ta kashe na kashewa, kaga an rage yawan baƙaƙen fata a duniya. Su ne damuwarsu ai, saboda ba sa son baƙin fata. An fahimta? Duk inda baƙin fata, su damuwarsu banda faɗa da addini, sannan suna faɗa da baƙaƙen fata. Baƙaƙen fatan nan kakkace wai musulmai kare, hatta kiristocin ma. Su baƙin fata duk ɗaya ne, shi dabba ne suke ganin shi, ba mutum ba ne. Sannan kullum yaƙin da suke a duniya shine kar baƙin fata ya tashi ya zama wani abu, kar baƙaƙen fata su mallaki wani abin da zai zamanto cewa suna da wani kariya a duniya da za su iya faɗa da fararen fata. Yasa duk wani yunkuri da za ku yi don ku gyara ƙasanku ba za su yadda ba, sai amfani da na cikinku a kashe ku. To yanzu da na cikinmu aka amfani ake so a shigo mana da kuna ji fa aka ce wani fa an mishi fa ya mutu, an mishi rigakafin nan ya mutu. Ko ba haka ya faru ba? Haka aka faɗa, wani an mishi ya mutu. Ha, to ba ta kashe mu ba ne, yanzu za ta kashe mu? Eh? Kuɗin da za su samu ba? Ai dama ita ce kwangilan ai. Kwangilan kenan ai. To dama in za su in ka ji mutum yana zakalkalewa kan wannan mas'alar, yana zakalkalewa kan wannan mas'alar fa kuɗi yake gani fa zai samu, saboda shi mas'ala shi yanzu da yake magana, shi yanzu wannan da yake magana cewa sai an ma kowa, shi an mishi. A nuno mana a gani, ya fara nuno mana shi a mishi magani mana. Amma ka zo kana ta kumfan baki ka ce wai sai an ma kowa, ba wanda ba za a mawa ba, kai an maka? Ka fito a maka magani mana. Haba jama'a, ya za a mai da mu dabbobi ne? Da haka ni dai ban ce ka ku yadda a muku ba. In ka ga dama ka je ka bari a ni dai ba zan yadda a mun ba. An ka ga dama kana gani za ka iya zuwa ka je ka yi, ka je ka yi, ban hana ka ba. Amma ni dai na gaya maka iya fahimta na ne. Wannan iya fahimta na ne, ban ce kuma haka fahimtan kowa yake ba. Ni abin da na fahimta da su kenan. Iyaka ka ce surutan mu yayi yawa, to fito da shi da yaransa ana musu. Ka san mutanen ne yan renuwa ne, duk abin da zai shafi jin daɗi sanda za su yi amfani da shi ko ba za ku sani ba. Amma in dai abin da zai zamanto ba wani amfani gare shi ba, to akan talaka yake karewa. Kwanan nan wata mata na ga wani bidiyo, ina ga yayi wata ɗaya, a yayi wajen shi ko shekaru ne ko shekara 2 ne, har ma na yi program akan bidiyon. Gashi nan wani ne aka turo su ƙauye, suka zo suka kama mata yarinya, suka mata allurar rigakafi. Ta fito tana ta bala'i, tana ta ashara, tana ni na ce a mata, kun nemi izini na? Gwamnatin in mun je asibiti tana rage mana ₦5 ne? Inda gaske ne ana so a muku, a taimaka muku da wani rigakafi ko wani taimako, a fara daga asibiti. Asibiti nan in ka je aka sa maka maganin ₦10,000, Kana da ₦9,000, bilalazi ba za su baka maganin nan ba sai ka cika 1,000 nan, sai ka cika shi. Ka gani? Da za ka je matarka yanzu za ta haihu, ana ji ana gani za ta mutu, in dai suka sa maka kuɗin da za ka kawo baka kawo ba, sai dai ta mutu. Ba za a realizing ɗin wannan abin a fahimce shi ba. Ana nema a raina mutane hankali. In dai gyaran ake so a fara yawai, ana so ne kan mu mutu. Ga abubuwan da ke addaba mu nan mana, a hana shi faruwa mana. Eh, ko shi ba kashe mu yake ba. Allah ya kyauta. Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da muke faɗa, in mutane sun ji ya musu amfani. In kaga za ka iya zuwa, ban hana ka ba. In suka zo, ka zo. Zan gani in mulkin soja ake da za a ce kowa sai an mishi. Ai demokuraɗiyya ake ko kowa ma yana da yancin sa, kowa yana da yancin sa. In mutuwan ne kuwa mutu, yau muka fara mutuwa? Ai ba yau muka fara mutuwan ba. Common abinci wannan ta corona kun kasa wadatar da mutane da shi, amma da yake mala'i ne kun ce kowa sai an masa, ba ku ce abinci kowa sai an bashi ba. Ba ku ci abinci kowa sai an bashi ba. Eh, mutane nawa ne suke mutuwa da yawa a rana? Eh, ai tunda typhoid da malaria ta tafi tabban mu kuma tana nan tare da mu muke ta rayuwa. To ita ma wannan haka za ta tafi tabban, billahi insha Allah. Eh, wannan yana daga ciki. Eh, malam yana daga cikin bayanin da malam yayi, sai yake cewa.